Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Sanadin Kenan, wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji gwamna Ma'aruf Jikas yana tsakiyar taro a Abuja, sai kuwa kira ya shigo wayarsa. Ya amsa kiran da dukkan kulawar da ya mallaka. Dr. Amina, ya aka yi ne? Ta ce, Amina ce. Na ce, idan ba ka yi nisa ba ka zo ka gani da kanka zai fi, amma fa alheri ne, muni lafiya. Sai ta kashe wayarta. Sai ji yar damuwa ta ziyarce shi. A sanye ya juya ya koma ɗakin taron. Muka ce haka aka ƙarasa taron da shi a daddafe ba tare da ya ƙara fahimtar abin da ake tattaunawa ba. Bai kwana ba kamar yadda ya tsara, a daren ya nemi jirgi ya taho gida. To Amina da Amina sun yi wankan baccinsu. Amina ta sanya wa ‘yarta ta kayan bacci, ita kuma ta nemi doguwar riga a tamfa da kallabinta ta sanya, suka bi gado suka kwanta suka rufa da bargo bayan Amina ta gama ba ta magungunanta. Carbi ne a hannunta tana ja idon ta a lumshe, amma ba ta kai ga yin baccin ba. Kwankwasa ƙofar aka yi, ta tashi zaune ta yi lullubi sannan ta ba da izinin shigowa. Ya shigo cikin jamfa da wando na shadda tsadaddiya ruwan makuba, babbar rigar da ya cire rataye a kafaɗunsa, kansa babu hula, kamar koyaushe ya shigo gida cirewa yake yi, baya tara suma a kansa sam, yana da yawan saisaye. Akwai yar damuwa a kan fuskarsa na rashin sanin me zai tarar, duk da ta ce alheri ne, amma ya yi ƙoƙari ƙwarai wajen ɓoye ta. Daga bakin ƙofar ya tsaya, idonsa ya sauka cikin na Dr. Amina. Me ya faru? Ya tambaya cikin tsaka-tsakin yanayi. Babu fargaba kuma babu tashin hankali. Kawai sai Amina ta ɗan girgiza Amina ƙarama. Yarinya ta buɗe ido nan da nan, dama baccin nata ba wani nisa ya ba. Sai ta nuna mata bakin ƙofa. Je ki, daɗi ya dawo. Ta kalli babanta, sai ta tsallako daga gadon da gudu ta nufe shi ta rungume. Daɗi, yau kaga ina takawa da ƙafata babu ƙarfe. Ma'aruf ya tsaya ƙiƙam, ya kasa koda motsi domin bai amince idonsa biyu ba, ya fi gazgata mafarki yake yi, ire-iren mafarkansa a ɗan tsukin. Amina rungume take da ƙafafun shi tana ba shi labarai. Yawanci dai duk abubuwan da antinta ta yi mata ne wanda ke sa ta farin ciki, irin su ɗan wake, wainar fulawa, kai ta bakin ruwa a cikin kekenta da sauransu. Lokaci ya ja, in mafarki ne ya kamata zuwa yanzu a ce ya farka, amma shiru. Don haka ya sanya hannuwa a kan ‘yar tasa yana shafawa a hankali, daga bisani ya rage tsawo ya zama daidai tsawon ta, ya rungume ta. Sun koyar da kai ya yi ba tare da ya saki Amina ba, sai kuma ga hawaye suna ɗiga a bayan Aminar. Ya zarce da fuskantar alƙibla ya yi sujada. Amina ƙarama da ta ga ya ɗago daga sujadar sai ta kai 'yan ƙananan yatsunta tana share masa hawaye tana tambayarsa, Daɗi, me kake kuka? Daɗi, na warke fa. Ya tsana hannayensa da hankicinsa da ya zaro daga aljihunsa ya yi mata murmushi, ya riƙe dukkan hannayenta biyu cikin nasa ya ce, kukan farin ciki nake yi Amina, ko baki ga kafafunki sun warke ba da taimakon Allah da na Dr. Amina? Amina ta dubi kafafun nata, ai kuwa tun ɗazu na watsar da ƙarafan daɗi, na ce anti ta yi maka waya ta gaya maka, ta ce za ka zo, daɗi na warke. E, ki ce alhamdulillahi Amina, mun gode wa Allah, mun kuma gode wa Dr. Amina. To kwanaki uku bayan nan Dr. Amina ta soma har haɗa tarkacenta don barin gidan gwamna Jikas bayan ta ƙara tabbatarwa a lafiyar Amina ƙarama babu sauran ƙalubale.
Sai dai kuma abin da ya bata mamaki, duk yadda ta kai ga murna komawa gaban gwaggonta, abin da ta fi so a rayuwarta, jikinta a matuƙar sanya yake. Ta fara samun kanta cikin wannan sanyin jikin bayan murnar warkewar Amina. Ga wata irin damuwa da zuciyarta ta shiga in ta tuna lokacin rabuwa ya zo da Amina da babanta. Baban Amina kuma? Wata zuciya ta tambaye ta. Bata amsa wa zuciya ba, illa kawai ta san ta yi wani mugun sabo da shi a tsayin shekara guda ba kaɗan da suka yi tare. Maruf Jikas ya samu wani irin muhalli a zuciyarta da ba za ta iya fasalta shi ba. Ta daɗe tana nazarin halaye irin nasa masu wuyar samu a wannan zamanin. Ga nagarta, ga tsare mutuncin kai da na duk wanda ke ƙarƙashinsa, da tsare nasa mutuncin a kan kansa. Shugaba ne abin koyi wanda kowane talaka ya buɗe baki a jihar alheri yake faɗa a kansa. Su da ke cikin gidansa ma sun shaida hakan. Adali ne. Maruf ya tsaya a zuciya da ruhinta da matsayin da bata san wani iri ba ne. Ta dai san akwai shakuwa. Tana jin rabuwan nan har cikin ɓargonta, ba zuciyarta kaɗai ba. A hankali take ciro kayanta ɗaya bayan ɗaya daga wardrobe, tana ninkewa tana jefawa a trolley ɗinta. Amina na gefenta tana cin abinci da kanta. Ta dube ta ta ce, "Anti, yau ba Juma'a ba ce? Na ga kina haɗa kaya, ina za ki je? Dan Allah ki tafi da ni." Amina ta dube ta idon ta cike tab da ƙwalla, ta kasa ce mata komai. Ta ɗauɗiyar gwamna ta kai gidansu a wani dalili? Yaushe ta kai wannan matsayin? Amma ko da zai bata, da ya yi mata babban adalci cikin ire-iren adalcinsa da ba sa karewa a gare ta, da duk wannan damuwar kashi 50% ta kama gabanta. Tana tare da jinin Jikas, ai kamar Jikas ne suka ci gaba da rayuwa tare, watakila wata rana har ta gan shi a dalilin ɗiyarsa. A'a, wai me ke damuna ne ni Amina Mas'ud? Ta tambayi kanta. Ma'aruf Jikas, zuciyarta ta bata amsa. Ba tun yau ba sunan nan yake mata wani irin nauyi a zuciya da kwakwalwata. Tun sanda ta fara jin sunan ba ta iya faɗe a bisa dalilin da bata sani ba, sai dai ta fi danganta hakan da girmamawa. Amma a yau ta fahimci bayan girmamawa akwai wani keɓantaccen al'amari da zuciyarta ke lulluɓe da shi akan wannan bawan Allah mai girma da tasirin da ya biya mamaye zuciyarta, wanda ya sa sunan nasa ya mata nauyi a harshe da zuciya. Wasu ɗumaman hawaye suka ziraro daga idanunta, wanda ta tabbatar na kewa da sabo ne, wanda ta san za su ci gaba da gudana har ƙarshen rayuwarta. Ta ɗora hannu akan Amina tana shafawa a hankali, daga bisani ta tura akwatin gefe ta rungume ta, kuka sosai ya ƙwace mata. An kwankwasa har sau biyu, Amina da Amina ba su ji ba, dukkaninsu kuka kawai suke yi. Amina Ma'aruf ta gane antinta barinta za ta yi tun da ta warke. In ta yi duba da yadda ta yi fakin komai nata, ita kuma ba za ta iya zama a gidan nan babu antinta ba. Cikin kuka take faɗin, "Anti na binki zan yi, wallahi ba zan zauna da Anti Laila ba." Amina ta ɗago fuskar ta jike da hawaye, ta soma yi wa yarinyar magana cikin lallashi. "Kwantar da hankalinki Amina, da daɗi za ki zauna, ai ba da Anti Laila ba." Ta ce, "Kullum fa baya nan, anti ni ma ba zan zauna ba." Sai kuka. Amina fa ta rasa abin da za ta ce mata, sai ta biye mata suka dunkule wuri guda suna tarera abinsu. Sabo turken wawa. Alamu Dr. Amina ta ji na an zauna a gefensu. Ta yi saurin buɗe ido, ta juya inda ta ji alamun zaman mutum ɗin. Ƙamshin turarensa na koyaushe ya gaya mata Ma'aruf Jikas ne. Haɗe kukan ta yi baki ɗayansa, ta saki Amina ta bashi baya. Bata so ya ga kukanta ba, bata so ya ga hawaye idonta ba.
Kada ya yi zargin tana kuka ne don za ta bar gidan gwamnati. Sai ko ya ce, "Kukan naku ya yi yawa," ya faɗa a hankali. Bata ce komai ba, ya koma kan ɗiyarsa, "Kukan me kike yi haka, Amina?" Ta share hawayenta da tafukanta biyu kafin cikin shesheka ta ce, "Anti ce take haɗa kaya za ta koma gida yau wai saboda na warke. Daddy, ni ma ba zan zauna ba, anti zan bi Daddy." Ya janyo ta jikinsa ya aza ta gefen kafaɗarsa ta dama yana lallashinta. "Amina, makaranta zan sanya ki wadda ake kwana a can. Dr. Amina ta gama aikinki, za ta koma asibiti ta ci gaba da taimakawa wasu marasa lafiya. Za ta yi aure ta haifa miki ƙanne, ko ba kya son waɗannan ci gaban ga antin taki?" Ta yi shisheka, "Ina so Daddy, amma ita zan bi, ba na son makarantar kwanan." Rigima sosai Amina take yi, ta birkice musu, hata Dr. Amina ta tsorata da borin da yarinya ke yi, ta jiyo ta kamo ta tana nata lallashin, amma Amina ta fisge ta tubure. Ya kai hannu ya cire hular kansa da ya mayar ya ajiye a gefe, sai gumi yake duk da na'urar sanyaya ɗaki da ke aiki babu ƙaƙƙautawa. Idanunsa sun kaɗa don ko fushin Amina baya so balle kukanta. Shi ma ya san zamanta da Laila ba zai yiwu ba. Jikas ne waje na farko da ya yi tunanin mai da ita ta zauna wajen Hajiya, amma lokacin shiga makaranta ya yi har ya wuce. Ya kamata a ce tana primary 1, amma ko nursery bata fara ba, shekarunta 6. Abin da bata sani ba shine ya fi ta jin tafiyar Dr. Amina, wata mace guda ɗaya tal a duniya da ta shigo cikin rayuwarsa ta sauya ta rana ɗaya, ta yi fatali da tubalin ginin da ya gina rayuwarsa a kai na falsafa auren mace ɗaya. Ya daɗe yana nazarin kansa akan Amina kafin waɗannan tubalin ginin su ruguzo. Bai taɓa haɗuwa da mace mai kyawawan halayenta da nasibobinta ba, hata marigayiya Aisha. To Amina Masa'ud ta daɗe da canza wannan tunanin, ta kawo sabo fil ta gina. Kullum kwana yake ya tashi da tunaninta ta inda zai tunkare ta kai tsaye ya kasa. Ba wai ba zai iya gaya mata ya yanke shawarar haɗa rayuwa da ita ba ne, a'a, azancin faɗar hakan ne babu, tunda ya gama cika duniya da furucinsa na mace ɗaya ta ishe shi rayuwa a talabijin ne, a jaridu ne, a rediyo ne da sauransu. Shi yasa ba a so mutum ya ce ya tsara wa kansa rayuwa. Muna namu ne, Allah na nasa. Ya nisa a hankali ya ɗan saci kallon Dr. Amina wadda ke faman fyatar hanci, ta ci kuka ha ta gode Allah. Ita da Amina ƙarama bai san wadda ta fi tikar kuka ba. "Ki daure ki ƙara kwanaki 5, ban gama sallama ki ba ai. Da bakina na ce na sallame ki ne, eh? Da kike faman haɗa kaya, ƙoƙari kike ki sallami kanki. Albashin wannan watan ma bai shiga akawun ɗinki ba. Tun jiya ban zauna ba balle in yi magana da Turaki. Kaina ya yi zafi, to ki banni in gama da abubuwan da ke gabana, please." Sai ta sunkuyar da kai cikin ladabi ta soma magana da murya mai tsananin taushi. "I'm sorry, His Excellency, na riga na yi waya da Goggo, na faɗa mata yau zan koma, kuma na ce ina hanya." Ya buɗe idanu sosai ya dube ta daga ƙanƙance su da yake yi a baya. "Da izinin wa kika yi hakan? Ok, sai ki faɗi yadda za a yi da Amina." Da sauri ta ɗago ta dube shi, jin yadda ya yi maganar faɗa-faɗa. Ba ta ga laifi cikin abin da ta yi ba, wannan wace irin tambaya ce? Shi ya kamata ya faɗi wannan ai, ita ya za a yi ta sani shi da yarsa? Ya karanci abin da idanunta suka faɗi, ya ƙara janyo Amina jikinsa suka haɗu suka narke mata. Kallonta yake kai tsaye cikin idanunta, wani abu na fita daga narkakkun ƙwayoyin idanunsa suna shiga nata. Ita ta fara ɗauke idonta, illahirin jikinta babu inda bai yi la'asar ba da karɓar wani sabon yanayi da bata taɓa tsintar kanta a ciki ba. Da ta sake ɗagowa ta dube su, Sai suka ba ta tausayi. Bata san lokacin da ta buɗe baki ta yi magana ba. In za ka ba ni ina so, dama gwaggo ba ta da wadatar 'ya'ya, na tabbata za ta haɗa mu ta riƙe da amana. Murmushi ya yi domin ya lura iya gaskiyarta ta yi furucinta cike da wauta irin ta 'yan fari za a ce ko auta. Sai ku ya ce, ku kuma likitocin ƙashi haka kuke zama gaban gwaggwanninku ba kwa ko tunanin yin aure? Al'ada ku ne yin hakan? Dube ki da Allah, kusan shekaru 26 a duniya, amma ko kunyar ambatar gwaggo za ta riƙe ku ba kya yi, bayan ke ma kanki kin isa zama gwaggon wasu irin su Amina ta? To, Amina Mas'ud, in kin amince ki maye mun gurbin babar Amina, ina nufin ina son ki, ina ƙaunar ki, ina ra'ayin auren ki ba don Amina ba, don ina son ki. Amma fa idan har ban yi miki tsufa ba. Ina son dukkan halayenki Amina waɗanda su suka ja ni ga kwaɗayinki zamo cikin iyalina. Wannan saƙona ne gare ki da gogo. Na baki kwanaki 3 ki yi tunani da kyakkyawan nazari, ki kuma yi shawara da gogo. Ban yadda ki yi shawara da kowa ba sai ita. Kwanaki 3 bai yi kaɗan ba dai ko? Dr. Amina, ki bani ansa. Amina wadda ta mutu a zaune tun daga farkon furucinsa, musamman inda ya ce in kin amince ki maye min gurbin babar Amina, da daskare ta kasa motsawa. Sai dai abin da ya bata mamaki shine jin can wani lungu na zuciyarta ya yi sanyi daga azabtar da yake yi na rabuwa da Amina da babanta. Amma fa in har ban yi miki tsufa ba, da tuno jimlarsa ta gaba, a wannan karan sai ta yi murmushi. A shekarun nasa ƙwarai zai iya yi wa 'yan mata yara irin masu shekaru 18 da yawa tsufa, to ita mai 26 ta ce me? Kada da ya sake-saken zuciyan nan yana nufin tuni zuciyarta ta aminta da soyayya da ƙaunar baban Amina. To masu haro, bari mu kwana a nan sai a dakace zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.